أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mu ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kuma riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu ci gaba da amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin program da muke gabatarwa na fassarar mafarki. Insha Allah yau za mu yi magana akan fassarar mafarkin wanda i mafarki yana cin kaza a cikin bacci. Idan ka yi mafarki kana cin kaza dafaffiya ko ɗanya ko abin da i kama da haka, menene abin da mafarkinka yake bada labari a kansa? So yau abin da za mu yi magana kenan a kansa. Amma kafin wannan fassarar mafarkin, insha Allah akwai wani lakani da za mu bayar ga mutumin da yake fama da kuncin rayuwa, talauci, yanayi na rayuwa, har ma an kai mukamin da abin da za a ci a sha yana ƙoƙarin gagaran mutum. To dan girman zatin Allah ka ɗauki wannan aikin ka jarraba, wallahi azimi ko maƙiyina ne kai sai ka yi min fatan alkhairi a sha'anin rayuwata. Saboda haka ƴan uwa, abin da ake aiki ne ake yi na astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi. Ana karantawa kafa 70 a wato bayan kowace sallah ta farilla. Idan ka idar da sallah, ka fara daga asuba, kana idar da sallah sai ka karanta astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi kafa 70. Azhar ma haka, la'asar ma haka, magariba ma haka, isha ma haka. To haka zaka dinka yi har kwana 14. Wallahi azimi kafin ka kammala sai Allah ya canja sha'anin rayuwarka. Zaka ga buɗe-buɗe, zaka ga fatahi a sha'anin rayuwarka. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi wato fassarar mafarkinmu a yau, insha Allah za mu fassara mafarkin mutumin da i mafarki yana cin kaza a cikin bacci. Amma kafin haka yan uwa, kamar yacce kuka sani, a Sanka Unitive and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yacce yan uwa suka sani, a Sanka United Medicine Kano muna harhaɗa magunguna daban-daban na abin da ya shafi zallar gadukan gargajiya domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, tun daga kan maganin basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, da kuma abin da ya shafi wato sadidan na maganin ƙarfin maza da sauran garukan magunguna da muke harhaɗawa na gargajiya domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. A ɗaya ɓangaren kuma akwai sabulu da muke haɗawa da hayaƙinsa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam a ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa, abin da ya shafi matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, wato abin da ya shafi dafa'i da jalabi, ibdali, abin da ya shafi rashin lafiya majahuliya, duka ana amfani da wannan sabulin. Yace ake amfani da shi, ana amfani ne da shi kamar ya ce ake amfani da normal sabulu. Sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne: idan ka mallaka za ka daina amfani da kowanne irin sabulu da kake amfani da shi har sai wannan sabulun ya ƙare. To akwai hayaƙi da ake amfani da shi wanda yana ƙarfafa sa matuƙa gaya. Idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinka, zaka turara gangar jikinka. Insha Allah ana samun warwara, ana samun mafita sosai a sha'anin rayuwa. Saboda haka ƴan uwa, we shall back to our normal business. Magana akan wato mafarkin abin da ya shafi wato mafarkin kaza. Idan mutum yi mafarki yana cin kaza dafaffiya a cikin bacci, to wannan abu ne wanda yake ba da labari na abin da ya shafi bujurowar wani arziki mai yawa, alkhairi mai girma a sha'anin rayuwarsa. Amma idan kaga kana cin kaza ɗanya ba dafaffiya ba, ɗanyarta kaga kana cin ta, to wannan yana ishara ne akan ƙaruwar matsaloli, wato yawaituwar bashi a kanka, ko kuma abin da yake yawaituwar bashika akan sha'anin rayuwarka, ko kuma abin da ya shafi bujurowar wata musiba ko wani bala'i a sha'anin rayuwarka. Idan ka kana cin ɗanyar kaza ba, yawwa, wannan ishara ce ta ƙaruwar bashika, damuwoyi, matsaloli ko faɗawa wani kunci a sha'anin rayuwarka. Amma idan ka kana cin dafaffiya, to ishara ce ta Allah zai bujuro da wani dalilin da zai riskar da kai wani arziki a sha'anin rayuwarka. Amma akasin haka, a ɗanya kenan, to yana ishara ne akan wato bujirowar wata hasara a sha'anin rayuwar mutum, ko kuma yawaituwar bashika, ko sababbin matsaloli da za su wato za su dabaibaye sha'anin rayuwar mutum.
Wannan shine abin da yake da akwai alat taksir kenan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri. Kuma nambar wayan da za a iya tuntuɓar mu domin a neman fassarar mafarki ko kuma istikhara ko kulluwar mu'amala ita ce 0706637727916, 07066677916. A Sanka Unitive and Islamic Medicine Kano muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Matuƙar alaƙa ta ƙulla a tsakaninmu, ka ba mu full address, to muna tura sako a ko'ina kake albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yin ayyuka daban-daban na abin da ya shafi wato lalata sihirin gangar jikin mutum ko a ina kake, ko kuma abin da ya shafi wato cire aljani daga jikin mutum ko a ina kake, ɓata wani aiki da aka yi na binne ko na abin da ya shafi wato jifa da aljani ko abin da ya kama da haka. Duka muna mu'amala da 'yan kasuwa, 'yan siyasa da sauran duka al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam ala qadri taqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.